Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kin ji laifin da ake tuhumar ki da shi ko? Ɗaga masa kai ta yi, baki zaki buɗe ki magana, kotu ba wajen wasa bace. Na ji ya mai shari'a, ta faɗa hawaye na sintiri akan fuskar ta. Barista Abbas, zaka iya ci gaba da tambayoyinka. Na gode ya mai shari'a. Ya faɗa yana duka alamar girmamawa. Kusa da inda Asfa take tsaye ya je ya tsaya yana kallon ta. Me yasa kika kashe ‘yar uwarki? Wallahi ba ni na kashe ta ba, zuwa ne na tarar an kashe ta. Idan ba ke kika kashe ta ba, ya aka yi sahun hannunki ya fito a jikin wukar da aka kashe ta? Kuma mahaifiyar Asma, daga lokacin da kika caka mata wukar, taya hakan ya faru idan har ba ke ce kika kashe ta ba? Shiru Asfa ta yi tana kuka mai ban tausayi. Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake so kotu ta yanke wacce ake tuhuma hukuncin da ya dace da ita. Na gode. Wajen zama ya koma ya zauna. Ko lauyan wacce ake tuhuma yana da abin cewa? Ina da shi ya mai shari'a. Ya faɗa yana miƙewa zuwa wajen da Asfa take. Ko za ki faɗa wa kotu abin da ya kai ki ɗakin Asma a wannan lokacin? Shiru tai tana kallon ƙasa, hawaye yana zubowa daga idanuwanta. Ki yi magana, bayanin ki ne kaɗai zai wanke ki. A hankali ta ɗago idanuwanta da suka rine zuwa jajir tana kallon lauyan. Bayan mun dawo daga makaranta ina kwance ina karatu saboda mun kusa fara jarabawa. Asma ta kira ni a waya. Da kamar ba zan ɗauka ba amma sai na ɗauka. Dan Allah Asma ki zo, ina son mu yi wata magana da ke. Kin ga ba zan zo ba. Duk maganar da kike so mu yi to mu yi ta a waya. Dan girman Allah ki zo, wallahi maganar tana da muhimmanci ne. To na tana jin to na ji, tunda ta haɗa ni da Allah shi yasa na ce mata ga nan zuwa. Ina zuwa na tarar da ita an shaƙa mata wuƙa a ciki, tana miƙo min hannu kafin in ƙarasa wajen ta har rai yayi halinsa. Shine fa na cire mata wuƙar daga cikinta ina kuka. Ya mai shari'a, da wannan nake so a duba cewa ba yarinyar nan ce ta yi kisan ba. Na gode. Ya koma wajen zaman sa ya zauya. Lauyan gwamnati ne ya taso yana wani murmushi mai cike da ma'anoni. Saboda ta ce ki je za ku yi magana mai muhimmanci. Da kika je ta yi miki batun ta san da cikin shegen da kika ɗauke da shi. Dama kuma kina jin haushinta akan ta faɗa wa mahaifinku ba ku yi karatu a makaranta sai wasa da maza, shine kika kashe ta ko? Girgiza masa kai take yi, gaba ɗaya hawaye ya wanke mata fuska. Ta ma kasa magana sai jujjuya masa kai kawai take. Nan fa kotu ta hargitse da jin wai Asma tana ɗauke da cikin shege. Muhammad Karim kuwa ji yayi kamar an caka masa mashi a ƙirji, haka ya ji magana. Ami kuwa kasa motsi tai saboda tashin hankali. Mami kuwa murmushin mugunta ta sake tana kallon Ami. Abi kuwa girgiza kai kawai yake dan bai yi wani mamaki ba. Ya mai shari'a, wannan shine sakamakon gwajin cikin da aka yi mata, kuma likitoci sun tabbatar da tana ɗauke da cikin sati 8. Ya faɗa yana miƙa wa alƙali result ɗin. Ya mai shari'a, yanzu zan gabatar da hujjata ta gaba. Safiya ce ta shigo cikin kotun sai karairaya jiki take a wajen da aka tanada domin masu laifi ta je ta tsaya. Za mu so ki gaya wa kotu sunanki. Sunana Safiya Muktar. Ko menene alakar ki da marigayiya Asma? Share hawaye Safiya ta yi. Ƙawata ce, makarantar mu ɗaya da ita. Ko da akwai wani abu da kika sani tsakanin Asma da yayarta? Eh to gaskiya suna takun saƙa tsakanin su, har Asfa ta taɓa cewa Asmini kika yi wa sharri, to mu je mu za mu ga, to ki je za ki ga abin da zan yi miki. To a ranar ne bayan sun dawo gida na ji labarin mutuwar Asma. Ta ƙarasa maganar tana rushewa da kuka. Za ki iya komawa ki zauna. Ya mai shari'a, ina so kotu ta yi duba da abin da Safiya ta faɗa. Asfa ta taɓa ikirarin ganin bayan Asma. Ina so kotu ta ja wani dogon lokaci kawai ta yanke, kar ta ja wani dogon lokaci kawai ta yanke wacce ake tuhuma hukunci daidai da abin da ta aikata. Na gode. Lauyan da yake kare Asma ne ya miƙe. Ya mai shari'a, ina so kotu ta ɗaga shari'ar nan zuwa sati 2 masu zuwa saboda mu ƙara bincike. Hujjojin da lauyan gwamnati ya kawo ba su kai hujjar da za a yanke wacce ake tuhuma hukunci ba. Rubuce-rubuce alƙali yayi, na ɗaga wannan shari'a zuwa 15 ga watan 3. Kotu ya faɗa haka kowa ya miƙe. Ko da aka fito da Asma, Asfa su Ammi ba su sami ganin ta ba. Mami ta yi baƙin ciki da ba a gama shari'ar nan a yau ba. Da haka da shi kenan sai Ammi ta yi kwanan gidansu, amma babu komai, Allah ya kai mu lokacin da aka saka hakan. Su Ammi suka dawo gida hankali a tashi domin ba su san abin da zaman gaba zai haifar ba. Daga cikin da aka ce Asfa tana da shi, haka suka koma gida jiki a saɓule, ga tarin tambayoyi da suke da shi amma babu mai ba su amsa. Suna dawowa daga masallaci ya tarar da Zainabu ta saka abinci sai haƙa take yi. Zama yayi akan kujera ba tare da ta san da zuwansa ba. Gyaran murya yayi da sauri ta ɗago fuskar ta ɗauke da yalwataccen murmushi. Yaya boss, yaushe ka shigo? Na shigo kina cin abinci shi yasa baki san na shigo ba. Ai ka san mai dafa muku abincin nan ya iya dafa abinci wallahi kamar kunne zai tsinke. Murmushi yayi yana lumshe idanuwa. Murmushi yayi yana lumshe idanuwa. In zubo maka abincin ne? Girgiza mata kai yayi ba tare da ya buɗe ido ba. Shiru tayi tana kallon sa, hakika akwai abin da yake damun yayan nata. Gaba ɗaya ji ta abincin ya fita daga ran nata. Tashi dai ta je ta wanko hannunta domin kuwa ba ta son cin abincin da cokali. Dawowa ta yi ta zauna a kusa da shi, hannunta ta ɗora akan nasa. A lokaci ya buɗe, a hankali ya buɗe idanuwansa.
Ya sauke su a kanta. Yaya na, me ke damun ka? Wani irin farin ciki ne ya mamaye sa, yau gashi an samu wacce ta damu da shi har ta san yana cikin damuwa. Zainab wata yarinya na haɗu da ita, kuma a gaskiya ina ji kamar ina son ta. Ras ta gabanta ya faɗi, a kullum bata da addu'ar ta wuce Allah Ubangiji ya mallaka mata boss a matsayin miji, ashe shi baya jin son ta a ransa. Tun daga shi har yana faɗa mata yana son wata. To ka gaya mata kana son ta? Girgiza mata kai yayi. To ka sanar mata kana son nata mana. Na san ba za ta ƙi amincewa da kai ba, domin ko kowace mace za ta yi burin samun ka a matsayin mijin aurenta. Ajiyar zuciya ya sauke, ta yaya yarinyar da ya je yayo fashi a gidansu za ta amince da shi har ta karɓi soyayyarsa? Har ta karɓi soyayyarsa. Ya na ka yi shiru? Ban san gidan da su yarinyar suke koma ba. Sake da baki Zainab take tana kallon sa. Kenan yarinyar bata san ma kana son ta ba kenan. Daga mata kai yayi a karo na biyu, amma ya kamata ka nemi gidansu da lambar ta tunda kana son ta. Insha Allahu zan nema. Bata sake magana ba, ta miƙe ta nufi ɗakin su tana share hawayen da ya gangaro mata. Da ƙarfi ya runtse idanuwansa, ya riga ya ga soyayyarsa a cikin zuƙayar idanuwanta, kuma ya ga lokacin da take goge hawaye. Kenan dama tana son sa amma bata taɓa faɗa masa ba. Ai mace kamila mai tarbiyya bai kamata ta furta namiji kalmar soyayya ba, shine ya kamata ya furta mata. Amma duk da haka sai gashi yanzu ya zo ya gaya mata ya kamu da son wata mace wacce ba ita ba. Ya ga lokacin da take goge hawayen fuskarta duk sai ya ji babu daɗi, sai yake ganin kamar bai kyauta ba. Jiki a sanyaye ya miƙe don ya je ya bata haƙuri, amma yana tura ƙofar ɗakin sai ya ji abin da ya tsammata, ya gyara tsayuwarsa yayi yana jingina da bangon wajen. Shaleta, ki gaya min me ya faru kike kuka? Kin san a duniyar nan bana son ganin hawayenki. Fashewa da kuka ta ƙara yi tana kwantar da kanta akan cinyarsa. Cinyar Anna, wai yaya boss ne ya kamu da soyayyar wata, kuma fa sosai yake son ta, tun da gashi har damuwa yake shiga saboda ita. Ita kanta Anna bata ji daɗi ba, amma sai bata nuna hakan ba. To ke kuwa banda rigima irin taki, idan bai yi soyayya ba so kike ya ƙare babu aure ai. Gyara zama gara ya samu wacce yake so ya aura. Sake rushewa ta da kuka har da birgima jin abin da Anna ta ce. Ki yi haƙuri Shalilitan, na san kina son sa, amma ki yi addu'ar Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Banza Zainabu ta yi wa mata ta ci gaba da kukanta. Barin ƙofar ɗakin ya fasa shiga sama, ya fasa shiga sama ta hau ya shige ɗakinsa. Ya kwanta akan makeken gadonsa, gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi. Shikenan yana jin wani abu akan Zainabu amma baya tunanin soyayya ce. Kawai dai yana jin ta kamar ƙanwarsa wacce suka fito ciki ɗaya. Hakan ne yasa yake mata soyayya irin ta yaya da ƙanwarsa. Yana wannan tunani har bacci ɓarawo ya sace sa. Dama daren jiya bai samu yayi baccin ba. Har kansa ciwo yake. Ranar da Zainabu wuni tayi tana kuka, da zarar ta tuno lokacin da yake furta mata ya kamu da son wata ɗiya mace, sai ta ƙara rushewa da kuka har zazzaɓi ya rufe ta. Anna ta yi rarrashin har ta gaji, tun tana ba ta haƙurin ma har ta gaji, abin ya wuce inda take tunani. Domin kuwa duk da zafin da jikinta ya ɗauka hakan bai sa ta daina kukan ba, sai dai yanzu kukan nata babu sauti, sai dai kawai hawaye da suke sulalowa daga cikin idanuwanta. Shi ma tun da ya shiga ɗaki ya kwanta bai fito ba sai da magariba ya fito bayan yayi wanka ya rama sallolin da ake bin sa. Sannan ya sauko dan zuwa sallar magariba, sai zuba kamshi yake. Ko da ya sauko bai tarar da kowa a falon ba, hakan ne yasa kawai ya fita ya je masallacin. Ana idar da sallah ya dawo gida, Anna ya tarar a falo ta ɗauki ruwan roba za ta koma ɗaki. Anna, barka da dare. Cike da fara'a ta amsa masa. Yau waɗannan ina Zainabun, ko sallah take? Shiru Anna tayi tana kallon sa kafin ta ce tun safe take kuka, kuma na tambaye ta abin da ya faru amma ta ki gaya min. Yanzu haka kukan da ta sha ya saukar mata zazzaɓi mai zafin gaske, kuma har yanzu bata daina kukan ba. Lokaci ɗaya ya birkice jin an ce bata da lafiya. To yanzu tana ina? Ɗakin ta nuna masa da hannu. Da sauri ya nufi ɗakin nasu har yana neman faɗuwa. Murmushi Anna tayi tana zama akan kujera. Yaro man kaza. Ta fahimci wani abu akan boss da kuma Zainabu wanda su ba su fahimci hakan ba. Yana zuwa ya tarar da ita akan makeken gadon ɗakin, ta ƙurin ne jikinta da bargo, sai rawar sanyi take, idon ta a rufe amma hawaye na zubowa akan kumatunta. Cikin rawar jiki ya isa kan gadon ya zauna a bakin gadon tare da janyo Zainabu abin jikinsa. Ko bata buɗe idanuwanta ba ta riga ta san wane ne. Ƙara rushewa ta da kuka tana ƙanƙame sa. Wai duk wannan kukan da kike yi na menene? Babu komai, kaina ne yake ciwo. Ta ba su amsa a taƙaice. Ciwon kai kuma sai ya sa ki inga kuka? Ki dai faɗa min yanda abin da ya sa ki kuka. To ba kai ba ne ka san ina son ka shine ka je ka kamu da son wata. Ta faɗi maganar a shagwaɓe. Shi dariya ma ta basa saboda wannan abin take wannan kukan. Da gaske kina so na? Ɗaga masa kai tai. To ni ma ai ina son ki sosai. Wai dan Allah da gaske kana so na? Da gaske nake Zainabu. Ƙara rungume ta tayi tana ƙara sakin kukan farin ciki. Shi kansa wani abu ya ƙara ji a kanta. Riƙo hannunta ya suka fito tare. Anna sakin baki tayi saboda tsagwaron mamakin ciwon so kenan. Shalele ta harkin warke kenan, dama ɗan albarka ne maganin ciwon. Ɗagawa Anna kai tayi tana ɓoye fuskarta a bayan bas. Zama suka yi suka ci abinci cikin farin ciki. Har aka kira sallar isha ya tafi masallaci, su kuma suka shiga ɗaki domin yin sallah. Ko da ya dawo daga masallaci wata sabuwar hirar soyayyar suka dasa shi da Zainabu, shi har ma Manta da wata Laila. Anna kuwa da ta ga abin nasu ba na ƙara ba ne, ta bar musu falon saboda ba za ta iya rashin kunyar nan tasu ba. Suna ta hira har ƙarfe 11:30 ta yi, sannan ya raka ta ɗaki, shi kuma ya haye sama. Yana shiga ɗaki ya sake wani sabon wankan, sannan ya saka kayan bacci ya kwanta. Ni ko na ja masa ƙofa na ce, "Asuba ta gari. Laila, wai lafiyar ki kuwa? Naga tunda abin nan ya faru na ga gaba ɗaya kin sauya. Na san cewa akwai ciwo a ce mahaifinka ne da waɗannan mugayen halayen, amma ki ci gaba da addu'a kawai shine mafita, saboda kin ga kotu ta riga ta yanke masa hukuncin kisa. Ta ce irin su ne suke gurɓata ƙasa, kuma kin ga an ƙi ba mu damar ganin sa, nan da kwana 2 za a yanke masa hukuncin kisa. Ni dai abin da nake so da ke shine ki daina damuwar nan, kin ga bana son ƙannen ki su fahimci hukuncin da aka yanke wa daɗin ku." Umma na, wallahi abin da daɗi ya aikata mana yana da mu damuna sosai. Yanzu babu damar mu fita waje, shikenan a dinga nuna mu ana zagin mu, ana Allah wadai da mu, gashi za a kashe daɗi, ga kuma ba za mu sake ganin sa ba. Kuma ni babban abin da yafi damuna shine soyayyar da na faɗa da wannan ɗan fashin. Kamar saukar aradu haka Umma ta ji magana Laila. Soyayya da ɗan fashi kuma? Wanne ɗan fashin? Kallon Umma ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa tana murza zoben da ke hannunta. Tambayar ki fa nake yi, Umma, kin san dai bana ɓoye miki komai a rayuwata, yanzu ma ba zan ɓoye miki ba. Wanda ya zo gidanmu har ya tona wa daɗi asiri. Kamar saukar aradu haka Umma ta ji maganar a dodon kunnenta.